A ce ɗan takarar gwamna bai yarda da ɗan takarar shugaban ƙasar mu ba, ya fi yarda da Asiwaju. Ku faɗa min dalilin da yasa za mu ba shi takarar gwamna. Wannan shine maganar, kar a daɗa kar a raga. Kuma idan kuka yi Google za ku gani abubuwan da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa a game da Tinubu. A guda aka saukata munafukai. To saboda haka dan mun samu munafukai a ADC, normal ne. Allah ya shirye su. Ba a samu yanda ake so ba a wajen takarar. Har sai lokacin da takarar sai ta lokacin takarar da INEC ta bayar sai ta gushe. Ba a yi takarar ba kusan zan ce. Ba sai aka ce to shikenan, dan an samu wasu irregularities. To da aka samu irregularities, su hukumar zaɓen sai ta ce sai dai a je a yi consensus. To akwai consensus committee da daman shugaban fatinmu ya yi, wanda ake consensus ma gwamnoni, ba jihar Kano ba kaɗai. Shugaban wannan consensus committee ɗin shine Chief Ben Obi. Ni aka sa ni a matsayin sakatariya. Sauran members ɗin consensus committee ɗin akwai mai girma tsohon gwamnan Sokoto, His Excellency Tambuwal. Akwai mai girma tsohon gwamna Liyel Imoke. Akwai Senator Patricia wadda take daga Nasarawa State. Akwai yes, shi Lawan Ɓatagara an yi co-opted ɗinsa ne kawai, amma akwai San Malami. Shi Lawan Ɓatagarawa an sa shi ne temporary a ya maye gurbin vice chairman, national vice chairman, wanda ya tafi takarar gwamna a Kaduna. So saboda haka wannan kwamiti ɗin ita ta zauna don taimawa Ibrahim Little da wannan consensus. Mun zauna da su, mun zauna da mutanensu, kowa ya zo ya faɗi ba'asin bakinsa. Kuma da Ibrahim Little da Ibrahim Khalil sun kai rubuta, suka yi yarjejeniya a rubuce cewar duk wanda kwamiti ɗin nan ta zaɓa sun yarda da shi. Abin da ya faru kenan. Kwamiti ɗin nan ba ni kaɗai bace a cikin kwamiti ɗin nan, saboda suna cewa kamar ni na hana Ibrahim Khalil. A kwamiti ɗin manya-manyan mutane guda bakwai, ku fito da Najatu ita kaɗai don rashin adalci, ku ce ni na hana a ba Ibrahim Khalil. Akwai abubuwa da kwamiti ta duba, ta auna na maganar adalci da yiwuwar cin zaɓe da karɓuwa da kuma aƙida ta mutum, wanda idan ta saba da aƙidar, misali a ce ɗan takarar gwamna bai yarda da ɗan takarar shugaban ƙasarmu ba, ya fi yarda da Asiwaju. Ku faɗa min dalilin da yasa za mu ba shi takarar gwamna. Wannan shine maganar, kar a daɗa kar a raga. Kuma idan kuka yi Google za ku gani abubuwan da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa a game da Tinubu. Ya goyi bayansa 100%. Ya ce shi ne ya fi cancanta wa 'yan Najeriya. Jama'a, halin da muke ciki, me ya same mu? Ya faɗa 2023, ya faɗa 2025, kowa in ya googling zai gani. To yanzu ku, yanzu ɗan arewa, duk wanda ma zai zo ya ce muku Asiwaju ya fi kowa, da wani idan ya kamata ku kalle shi? Wai duk abin nan da ake ciki a arewa, ana yi wa mata fyaɗe a titi, a gaban ɗanta, a gaban mijinta, ana kwantar da mutane, ana yanka su ta baya suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, duk kuce ku ba ku damu ba. Wani irin mutane ne mu? Wani irin rashin zuciya ne mu? Wai kuna ga zaton cewar in ana yi a Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi, in ana yi a Borno, in ana yi a Benue, ana yi a Plateau, Me ya shiga kanku ku ɗauka cewa ba zai shigo Kano ba? Me ya shiga kanmu? Haka aka duka kashe mutane a Borno. Kano ba mu ce komai ba, muka ɗauka ai kawai abin a Maiduguri ne. Nan aka kashe mutum fiye da 500 a masallacin Juma'a ran Juma'a. Saboda a lokacin da abin da yake faruwa a Borno muka ce bai dame mu ba. Haramun ne ma abu na samuwa da ɗan uwanka ka ce bai dame ka ba. Shin tsadan nan da muke ciki, shin rashin goban nan da muke ciki, shin rashin makamar da 'ya'yanmu suke ciki, matasanmu, ku ne kashi 75 daga cikin al'ummar Najeriya. Ku ne kashi 75 daga cikin al'ummar Arewa. Mafi yawa ba ilimi, ba sana'a, ba yau, ba gobe, an mai da ku karnukan farauta. An wulaƙanta ku, an diska ku, ba kuma san darajar kanku ba. Wannan kuke so ku ci gaba? Wannan wai ku yayi muku daidai? Wata irin al'umma ce mu, ya jama'a? Wace irin duk rigimar da ake yi da ɗan arewa, ɗan arewa ne yake cutar ɗan arewa. ‘Yan arewa ne suke cutar arewa, su suka ba da kansu, su suka wulaƙanta kansu, suka nuna halin rashin zuciya, halin kwaɗayi, halin munafunci. To haka za ku tafi, haka za mu tafi, haka za mu zauna. Ashe bai zame mana dole mu abin da Allah ya ce mu yi ba? Allah farilla ce, ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Allah ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a huɗubarsa ta ƙarshe a Arfa ya ce kar ku yi zalunci, kar ku yarda a zalunce ku. To me na najata a ciki? Dan na yaƙi zalunci? Dan na ce ba mu yarda ba? In ba za ku iya faɗa ba, ni na faɗa. Daga Allah ba wani, ba ma nema gurin kowa sai Ubangiji Subhanahu Wataala, shi kadai shi ne mai shi. Kuma tafiya da munafiki, Annabi ma ya tafi da su sallallahu alaihi wasallam, sura guda aka saukar ta munafukai. To saboda haka dan mun samu munafukai a ADC normal ne. Allah ya shirye su.